الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك وأكرم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. باهك إنما نسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يومنا 23 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, daidai da 23 ga watan uku miladiya 2025. Cikin yardar Allah ga Allah ya sake kaddara mana haɗuwa a wannan masallaci na Millata Ibrahim da ke yankin Sabaru Kawaji domin ɗora daga inda muka tsaya. Wato za mu tashi kan aya ta 112. Haka ne? To 112 insha Allah. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
To, mun kwana inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maganar wa man yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi. To duk wanda ya aikata wani abu na zunubi, ƙaramin laifi ko babban laifi, to wannan fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, kansa ya jawa, dan haka ba wanda ya sa shi. Wa kana Allahu aliman hakima. Ce lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata masani ko mai hikima. To sai Allah ya ce man yaksib khati'atan, wanda kuma ya aikata wani ƙaramin aiki au ithman ko kuma babban zunubi, thumma yarmi bihi bari'a, sannan ya jefi wani da wannan abin nan ɗin, wato ya zame ya jibga wani, laifin nasa ne amma kuma bari ya yi ƙoƙarin ya aikata ɓarna ta hanyar jibga wani, to faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Allah ya ce hakika wannan ya rungumi ƙarya, ma'ana ya rungumi zalunci, wa ithman mubina, da kuma ainihin wato zunubi mabayyane. Ba daidai ba ne ka yi laifi kuma sannan ka jefa wani. Kada mu manta da bayanin da ya zo a baya game da abin da ya shafi waccan rigimar wadda aka ɗora ma Bayahude, aka kudunduno ta aka ta gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan nasu ne laifin amma kuma suka ɓoye suke neman su ɗora waccan har sai da kuma tonon silili ya zo, wanda yanzu ake warware matsalar. To don haka duk lokacin da in ka san kai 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 kuma laifi naka ne naka ne, amma ba daidai ba ne ka ɗauki laifin ka ɗora wani. To duk wanda ya wannan ya sani ya ɗauko bala'i. Abin da na Bahaushe yake cewa ɗauko da babu dammo. To kuma ga zunubi wanda yake mabayyanin zunubi ne, Allah ya kyauta.
To Allah ya ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu, ba dan falala Allah da rahamarsa akan ka ba ya manzan Allah, la hammat ta'ifatun minhum, da lalle wani yanki ko wata ƙungiya daga cikinsu sun yi niyyar an yi dulluka domin su batar da kai. Wa ma yudilluna illa anfusahum, amma Allah ya ce ba su isa ba, ba za su batar da kai ba sai dai su batar da kawunan su. Wa ma yadurrunaka min shay'in, babu kuma wani abin da zai cutar da kai daga wannan kuɗin da ne wanda suke zo su kawo. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar maka da alqur'ani, ma'ana littafi, wal hikma da kuma hukunce hukunce. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, sannan ya sanar da kai abin da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, hakika falalar Allah akan ka tana da girman gaske. To wannan bayani ne da Allah tabaraka wa ta'ala wato yake mana shi game da irin takidin waɗannan mutane, wato 'yan birin-birin su zo su raɓa don saboda kawai ka rabta, ba su ƙi saboda haka ka faɗa rami ba. To amma sai ka zama mai lura kuma ka nemi taimakon Allah wajen samun fahimta da ganewa na abin da zai iya cutar da kai. To da kar ka faɗa wannan ramin da aka haƙa maka. Idan mugun nufi ne, matuƙar kana kan gaskiyarka, babu wanda ya isa ya cutar da kai. Shine dai faɗin Allah, kullun yusibana ay illa ma kataba Allahu lana, ba wani abin da zai same mu abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya rubuta mana, kuma madogara tana wajensa. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne mu'mine suke wato dogara. To da haka wannan ambatan da Allah yayi, hum banu wannan mutanen yan uwan waɗancan mutane waɗanda suka kwaɗaitu, to amma dai ba za su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai su cutar da kawunansu. Wannan ta dalala da wannan hasara da taɓewa sai dai kuma ta ƙare musu. To kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da littafi, shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mai sauka wanda ya saukar da Alqur'ani mai girma, wato azamal kutub, mafi girman littafi ko mafi shiryar littafi, mafi ainihin wato ilmantarwa, ga kuma hikima wato wajen ɓangaren yaye dukkanin wani sirri da shi wannan littafi mai girma, da abin da Allah ya wahayi zuwa gare shi na ilimi da sani, da kuma dukkanin wani abin da yake wanda yake na haske ne, da kuma samun shari'ar Allah subhanahu wataala bayyananniya, ya kuma kama samar da sani na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin duk abin da ya zo cikin Alƙur'anin nan mu sani wannan saukake ne daga Allah, kuma wajibi ne mutum ya imani da shi. Saboda haka nan da ya ƙarshe abin da ake so a nuna mana irin illa da haɗarin da wato zunubi yake da shi na mutumin da yake ƙarya ko kuma ya goce ya juga wani wannan laifi bayan alhali shi ya san ya aikata, kun ga ha'inci kenan. To wannan matsala ce. Sannan kuma yadda tasirin magana yake akan mutum, hatta waɗanda suke kusan su ce za su zo su fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ha'inai ne, masu ha'inci ne, kuma Allah zai fushi da masu yin irin waɗannan. Sannan a ƙarshe aƙiba ta zalunci, aƙiba ƙarshen lamarin azzalimi, duk shi azzalimi baya rabauta. Don haka kada ma ya ɗauka cewa ai Allah subhanahu wataala ya rafkana da abin da yake aikata ne. A'a, Allah ba marafkani ba ne, yana sane da wannan abubuwan da yake aikatawa, kuma za su gauraya da Allah. Allah ya datar da mu. Na'am.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
To a nan sai Allah yake cewa la khaira fi kathirin min najwahum, cikin ganin su da suke yi, wannan gani da za su zo su yi ta taro ana ta tattaunawa, to cikin mafi yawa yawan wannan tarurruka nasu babu alkhairi a ciki, wato ba zai samu alkhairi ba. Annajawa Shine irin a tare a dinga tattaunawa, a samu muhadatha, tattaunawa, ka faɗa in faɗa, wannan ya faɗa, kamar a ce mitin. To irin wannan bai da wani alkhairi a cikinsa, illa man amara bi sadaqa, sai taron da ya zama na cewa ana umarni da yin sadaka a cikinsa. In an haɗu, kar ku yadda ku tashi ba ku kwaɗaitar da junanku, kai ya kamata mu zamanto masu yin sadaka. Sadaka tana maganin masifa, sadaka tana shafe kadiya, laifuffuka, kurakurai da muke yi, tana kaza, tana kaza. To saboda haka sai a ƙarfi mutane da yin wannan sadaka. To sannan au ma'rufin, ko kuma wani abu na nagarta, wani abun arziki, wani abun kirki, to kar ku tashi ba ku umarci junanku ba. Allah ya ce au islahin bainan nas, ko kuma yin sulhu tsakanin mutane guda biyu, wannan da wannan an samu rashin fahimta, musu ne, ko ya rance kuɗinsa bai da masa da shi ba, ko sun tafi neman aure ya kasa shi, to da haka tunda ya kasa shi, shi kuma ya ce sai ya kashe shi. Ya gari abin ma ya bambanta, shi wannan kasawa yayi, shi kuma wannan ƙoƙari yake sai ya yi kisa. To ba kyau, ba daidai ba ne. Kar ka nemi ka ce wai za ka ɗauki mugun abu. To don haka al'umma sai ta shigo ta yi ƙoƙari ta ga ta daidaita tsakani, wannan rashin fahimta da ya zo a warware shi. Wa sulhu khair, sulhun nan shi ya fi alkhairi. Da haka a daidaita tsakaninsu da Allah, su yi haƙuri su dinga magana. Amma wannan ya to ya ɗauke kansa, wannan ya to ya ɗauke kansa, to wannan ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya son irin wannan. Ku duba ku ga yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ce, ba yanda za a yi su haɗu da junansu har su kuskura su rabu, face sai sun yi wa juna da wasici da suran nan wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wadda wannan sura ita ce Imamu Shafi'i yake cewa da Allah Tabaraka wa ta'ala bai saukar da wata sura a Alkur'ani ba sai wannan kadai, to wannan surar da ta ishe mu gaba ɗaya. Saboda duk abin da za a faɗa an faɗa. Allah ne rantsuwa da zamani, kuma ya ce lalle ɗan adam yana cikin hasara. Kawai a hasara kake, ka sani kana ɓata kanka lokaci. In banda mutane huɗu da Allah ya togaciya da su: na farko wanda ya imani, na biyu wanda ya aiki nagari, na uku wanda ya wasici da haƙuri, na huɗu wanda ya wasici da gaskiya. Waɗannan su ne ba su da hasarar duniya. Amma ba ka da haƙuri, ba ka da gaskiya, ba ka da imani, ba ka da aikin ƙwarai, me ka zo yi duniya? To wanda haka da ka sani ma da ka yi zaman ka, eh, da kai ka kanka ko. To wajibi ne mu lura. Sannan yawan ɓatawa da juna, mu yi ƙoƙari mu rage shi. Bahaushe na cewa zo mu zauna zo mu saba. Bayan da za a yi mutum, ku duba ku gani fa, zance yake zuwa matar, a lokacin da yake zuwa zancen nan, budurwa ko bazawara, an bata gan shi ba damuwa take. Shi idan bai ganta ba damuwa yake. Mun yi wani aboki, Allah ya kara masa lafiya, yanzu yana jin suna zaune da matan nan sama da shekara 30. Amma a wannan lokacin ko ruwan sama ake, tsuma yake in bai je zance ba. Wallahi malam, ji yake duk babu daɗi. Kuma saboda bala'in masifar kishi, haka zai lallako a cikin ruwan nan ya taho, wai ko wani ya zo yana soro suna zance a ruwan fa. Idan ya zo ƙofar gidan ana ruwa, sai ya tsaya, sai an yi walƙiya wal, sai ya sauri sai ya leƙa soron ya tabbatar da kowa ko ba kowa. Sannan bawan Allah zai haƙuri ya dawo ya koma gida. Yanzu a tambayo mana su a ce suna ɓata ko ba sa ɓatawa. Ku duba naci malam, kuma so ne fa, kuma san aka ce hana ganin laifi ƙwarai kuwa. Amma a tare da haka dolen dole wata rana sai an samu ta taɓa masa zuciya ko shi ya taɓa mata zuciyarta. Wannan ƙa'idar zamantakewa ne. To a nan me abin yi? Haƙuri, haƙuri za a yi. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta Ga musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa sama da kwana 3 ba ka yi masa magana, to wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba. Allah laifi ne. Duk wanda kuma yake aikata wannan ya sani yana aikata babban laifi. Amma Allah mun ce maka amma fushin za ka yi, to yi fushin, amma kwana 3 kar ka wuce haka. Kwana 3 na cika, a tsakaninka ne kai da matar, a tsakaninka ne kai da wasu, abokin kasuwarka, abokin menene, maƙoci, duk wannan fa yanzu ɓata ake. Kishiyarki maƙociyarki ce, ta zama yar uwarki ce, ita ba yar uwarta bace. Maƙociyarki ce, ni ba maƙociyata bace. Ya zaki, Allah ya haɗa ku, ba kuma dole ya haƙuri ba. To haka ko da gida da gida ne na zamantakewa ya zo ya haɗa ku, to lallai ka san wannan cewar maƙocinka maƙocinka. Manzo Allah kuma ya ja ma kunne akan maƙoci, lallai wasiya wasiya. Malaika Jibril ya zo yana baro manzon Allah, kula kula kula, ce har sai da ya tsammanin maƙoci zai gaji maƙoci. Ba yanzu dan baka ban shi gaban kwana 2 oho, ko yana nan ko yana oho, kaga dan sanda ya zo zai tafi da shi, sai dai gulma. Wallahi malam, sai ka ji ya koma cikin gida yana cewa matar, kin san me yake faruwa kuwa? Ce me yake faruwa? Wallahi yan sanda ne daga gidan mutanen nan sun zo. To sai ki tambaye shi me ya faru? Na? A to kaji. To me amfanin hakan? Eh? Ai ba da amfani. Wani makoci na taɓa ƙoƙari ya yi na bako dai lokacin akwai ya je Ahmad Abdulrahman, Allah ya kara masa lafiya, yana CP na Kaduna, to ya kawo ziyara. Ta ziyara sai aka zo Mopol ne, ɗan sanda duk sai aka kewaye min gida gaba ɗaya. To mutumin da ya zo da rana, amma shi makocin da daddare ke min waya, ce wai tambaya zai malam lafiya kuwa? Ni da rana ga gidan da naka da an kewaye. Na ce to da yanzu da tafiya aka yi da ni, ni wallahi baka ban gudunmawa ba. Ya gani? Ya ce to ai gani kowa ya tsorata, ya ɗauka ko kama ka aka zo aka yi. To kuma a kama ne sai ku bari a kama ni, ai sai ku busawo ko ba komai ku ce ɗan sanda tsaya don Allah, lafiya, me yayi, me ya aikata? Kuma kanka ce me wannan labari har ya shiga cikin unguwa, ya yi nisa. Allah kyauta. To kullum kaga maƙocinka cikin haɗari, to kai ƙoƙari. Wannan fa shi yayi ƙoƙari ma fa, da daddaren ma har ya tuntuɓa. Amma wallahi wani shi in banda gulmace gulmace da tsegumi, wallahi ba abin da zai je ya ta yi. Wallahi malam, mu lura da maƙotakan mu, mu gyara ta jama'a, mu gyara, wallahi ba kyau. Eh, Allah ganar da mu kuma Allah shiryar da mu. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, ibtiga mardatillah, saboda neman yarda ta Allah, wa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah ya ce da sannu za mu bashi lada wanda yake mai girma. Wanne ne lada mai girma? Shine min ajr yakuna aljanna, shine kasancewarsa sai gidan aljanna. Mala Allah ya baka lada ya tila maka, bai kaga shikenan sai samun yardar ubangiji da samun sakamako kyakkyawa. Na mu je gaba.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Na'am. Na'am. Wa man yushaqiqir rasula, duk wanda yake saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan qarara hujja ta shari'a ta zo maka, kai ka sani annabi annabi ne, annabi manzon Allah ne, ga hujjoji nan tili malam da Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo su, amma sai kaga mutum yana wa manzon Allah hawan kawara, yana masa adawa, yana rigima da shi, yana janyewa da baya, har ma yana an ko wasu kalmomi marasa daɗi. To wanda duk ya kuskura ya zama na wannan ita ce ɗabi'arsa ne ya saba manzon Allah, al'adarsa ce, bayan alhali wannan shari'a Yana da sanayya cewa haƙiƙanin manzon Allah manzon Allah ne. Shi ɗin ne, ga shiriya ta zo, ga bayani ya zo, ga addini na gaskiya, amma a tare da haka sai ya ce shi ya ware, kuma shi ba zai bi manzon Allah ba, shi baya tare da annabi. Kai, wannan ya zama hasararre. Hada shaqi wal khasir. In kana neman shaqi wanda ya hasara, don ka samu wannan, wallahi tallahi mala, wani lokaci har haka nake faɗa, ya ce wai a ce mutanen da suka zo suka yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallam suka gan shi, amma rashin rabo wai ba su yi imani da shi ba. Wannan rashin rabo ne malam. In ba tsiyaciya da lalacewa ba, ka zo ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam amma a ce ka kasa samun shari'a, wai bai karɓa ba, wai bai yadda ba. To da za ka yadda da su Aba Jahal ko su Abdullahi bin Salul, kwatan munafukai? To sai dai yanda so za ka yadda, in dai baka yadda da manzo Allah sai dai su. Allah kyauta. Eh, hasara ta kai hasara. To duk wanda ya kuskura ya yi ayaga da annabi sallallahu alaihi wasallam wajen saba masa, sannan wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai ya bi wata hanya ta daban ba ta mu'minai ba, da wallahi ma tawalla, ce don haka za mu jibinta masa abin da ya jibinta ma kansa, wato bala'in da ya kwaso wa kansa, shi ya kinkimo dama ko yawwa, sai mu bar shi da wannan kafircinsa da wannan batattasa da kuma taɓewa da ya yi a gidan duniya. A ƙarshe kuma sai mai wa nuslihi jahannam, Allah ce kuma sannan sai mu maka shi ta jahannama, ya zama da cewar ita ce makoma, wa sa'at masira, kuma ta munana a ce wuta ce makomar mutum. Wallahi duk wanda ya shiga wuta ya shiga uku, ya shiga uku. Allah kai mana tsari da ita. Ko minti ɗaya aka ce bari a sa ka minti ɗaya irin ta lahira, to ko minti ɗayan duniya ce malam, a ce za a ƙirga sakan 60, 1, 2, 3, 4, 5, 60, haba malam, ai sai dai ba wutar bace. Amma Allah sai ka fito da miki, sai ka samu illa a tare da kai, kuma illar in ba sa ba sai ta janyo maka ka ƙari rayuwarka, ko shekara nawa za ka yi tana nan, kuma wannan taban fa ba zai kau ba. To ya muke haka jama'a? Yanda Allah ne yake so mu dan Allah mu yanda Allah yake buƙata, mu gyara, mu karɓi umarni, abin da kuma Allah baya so ɗin nan, to mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun tattara mun bari mun haƙura. Eh, kada mutum ya kuskura. Wato ita wannan aya ta ƙarshe game da sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan da ake magana, to fa so ake a nuna mana haramci na fita daga bin tafarkin sunnar manzo Allah. Karka yadda, kar ka bi wata ƙungiya ko wani ɓangare, wannan fitar da kai zace. Ga annabi ka bi wani, to ka je ina? Saboda haka hasara, wannan yawon ba zai ma kyau ba. Ba wani abin da za ka musulta shi da musulunci, babu shi. To kuma annabi sallallahu alaihi wasallam wurinsa aka ce mu koyi addini, mu laƙanci addini, mu fahimci addini, to sai mu zauna lafiya. Kuma wannan ne zai sa ran alkiyama mu kasance tare da manzon Allah. A nan za mu samu ceton annabi, a nan za mu je mu sha ruwan alkausara tafkin manzon Allah, a nan za mu yi ɗu, saboda haka mu je mu shiga gidan aljanna tare da annabi. La siyama a ce kana lura da marayu. Allah ya saka wa waɗannan matasan namu da alkhairi, su Amar. Yau sun yi namijin ƙoƙari. Ga yana jin yara 22 marayu suka ɗinka kayan sallah, mata 11, maza 11. Kuma haka a junansu ne samari, ba wani ya sa su ba, suka zo da wannan tunani mai kyau, suka tsaya suka yi, suka zazzaƙulo yaran nan, suka yi musu wannan abin, kuma suka haɗa musu da kuɗin ɗinki, kowa an ba shi 1,200. Wannan samartakar ta yi amfani ko ba ta yi ba? To shine wa shabun na sha'a fi ta'atillah. Duk matashin da ya zama na cewa samartakarsa ta kasance a cikin bin Allah take, to ran alkiyama Allah zai sauko da rana ƙasa ƙasa tana ta farfasa kwakwalen mutane. To shi mai wannan saurayin ban da shi, sai a kai shi inuwa al'arshin Allah. Za ka sha inuwa matashi, Saboda haka Amar, da kai da sauran uwanka za ku sha inuwa da yardar Allah. Sannan shi kuma kula maraya, in dai za ka kula maraya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka hataini, kamar haka muke. Sai dai manzo Allah ya ɗaga yatsansa waɗannan guda biyu masu albarka nasa, ya ɗaga su ya wara su haka, ya ce tare za ku shiga aljanna. Malamai sun yi tafassara wannan maganar, wayya abin yake ne? Ko suka ce manzon Allah yana gaba kana bin sa a baya, ko suka ce kuna jere da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko suka ce za ka maƙautaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. To koma dai yaya ne dai aka ce kana tare da Annabi a gidan aljanna? To malam, ai ko a bakin ƙofar gidan Annabi kake, ai an gama maka wallahi malam. Ka san da Allah ya ce wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, aka ce za a gargado waɗanda suka ji tsoron Allah ɗu kamar irin garken shanan nan malam. Mala'iku za su yi rakiya su kai waɗannan bayan Allah aljanna. Malamai suka ce ana zuwa ƙofar gidan aljanna, saboda ita aljanna wato a buɗe za a zo sai a ji wani irin sanyi. Waɗanda Allah ya kaddara musu zuwa haramin Makka da na Madina, za ka ji ka doso bakin ƙofa za ka ji sanyi yana doko ka na esan cikin na esan masallacin harami, sai ka ji wani irin daɗi ya kama ka. To haka kwatankwacin aljanna za ka ji wannan na bugo ka. Wuta ita kawai buɗiya za ta yi da ta fito da wannan ƙarfin kuma sai ta sumar da mutane. Wannan ku iskar ce za ka ji. Sannan ga wani irin alatu da abubuwa da aka saka a ƙofar. To muna zuwa ƙofar aljanna sai mu durƙushe a nan wajen, wai mun ɗauka mun shiga. Sai mala'iku sun zo suna cewa ku tashi, ku tashi, ku shiga ciki, ku shiga ciki. Ba nan ba ne. Eh, ai da sauran aiki. Kuma in kun shiga akwai mai hawa na ɗaya, akwai mai hawa na biyu, akwai mai hawa na takwas. Malam ya ƙure malejinsa kenan. Wannan bai yi wasa da sadaka ba, bai yi wasa da taimako ba, bai yi wasa da fara'a ba, bai yi wasa da murmushi ba. Ya ce ka san abin ne sai ana tsare gida wallahi. To tsarewa kanka wallahi tallahi malam, wai shi tsare gida yake. Ba murmushi, ba dariya, ba fara'a, ba da fuska. To ya kake so? Ce kuma ce masa ake matsiyaci, kuma shi ce ake daɗi yake ji. Ai garansa ce masa matsiyaci. A'a, ka saki fuskarka. Abin da baka so dai a dame ka ba mu ba mu, to kawai ka ce musu babu mana. Bai kenan ba, amma sai ka samu rabo ta sakin fuskar. Eh, sai ka dan tsallake da haka ai. Mun gani? To lalle aljanna nan tana nan tana jiran mu, kuma kar mu wasa da samunta. Amma dai lahira wai gidan wuta, to Allah ya kare mu ya tsare mu. Na'am.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Na'am.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allah, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala, la yaghfiru an yushraka bih, baya yin gafara ga wanda ya shirka da shi. Ka tara Allah da wani, ka bar Allah ka kama wani, duk abin nan da ya maka, kana ji, kana gani, kana da ƙwaƙwalwa, kana da hannu, kana da ƙafa, kana cin abinci, harshe, ganda, ga labba, duk ya yi maka, ga haɓa da waye da sauransu, abubuwa tari daban-daban. Kai wani abin ma idan ya samu matsala ko likita bai sai duba shi ba, wallahi ba zai iya gyara maka ba, sai dai ya ƙyale ka. Wani abin fa sai da ya ma safaya fa, yadda da kodan nan akwai safaya ya ajiye maka, ba wannan wannan ya taimaka. To duk da wannan abin da ya maka kuma wai ka rasa wanda zaka bautawa, sai kuma ka ɗauko wani ka ce zaka bauta masa. Sun ce Annabi Isa ɗansa ne, wasu sun ce shi ne Allah, wasu sun ce mahaifiyarsa, wasu sun ce Uzairu. Annabi Isa kuma da kansa ma ya faɗa, tunda a lokacin da ga labari nan da Allah ya ba mu a cikin Alƙur'ani, za a tsiye shi, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah, kai ne kace da mutanen nan su riƙe ka da kai da mahaifiyarka ilahayn, alloli guda biyu kuma da bayan Allah. Za a yi masa wannan tuhuma, amma me amsarsa?
قال سبحانك.
Sai da ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. In kuntu qultuhu ko?
ما يكون لي
Ma yakunu li an aqulu ma laysa li bihaqq. Bai kamace ni in faɗa abin da yake ba na gaskiya ba ne. Ba gaskiya a cikin to duk daga nan ma arna ya fa rushe ku. Wallahi tallahi ya rushe ku. Ma yakunu li an aqul. Bai kamace ni ba in faɗi abin da ma laysa li bihaqq, wanda babu gaskiya a cikinsa ko na minti ɗaya. A nan ne ya ce in kuntu qultuhu faqad alimta. Allah in ma na faɗa, Allah kafi na sani. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da yake raina. Wala a'lamu ma fi nafsi, ban san abin da yake wurinka ba ya Allah. To dan Allah yanzu wannan aya bata tashe su ba daga aiki. Sai zo su makale su ce suna bin sa. Shekaran jiya ne ko shekaran jiya wancan muke babanci ne dudan nan addu'a ko? Wallahi na ga ya dage da gaske yake malam, fatattaka arnan da yake. Ina ganin sa tsagerin arnan arewan nan, wasu su masu Hausa. Wallahi tallahi dan nanaye dan wane ne ku ce masa ko ma menene, mu fa yanzu ya zama mutum a wajen mu sosai malam. Allah ya kara masa lafiya. Wallahi caje su yake, kuma ya faɗa, kuma ya kalubalance su, kuma ya ce su zo su yi muƙabala wallahi. Ya ce duk inda suke son a yi muƙabala a shirye yake zai je wajen. Kuma in suna so ya ce su taho nan, zai nemi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ba da tsaro. Ya ce zai gayyaci shugaban jam'iyya ta ƙasa a ɓangaren APC Ganduje, saboda ya ce a sama can ma ya roƙi alfarma a ba da tsaro a sama. Da kuma wane ne ya ce ne shi ma zai kinkimo. Duk ya ce don ku samu zama lafiya ba mai taɓa ku. Amma ya ce wallahi ya shirya su zo su yi muƙabala ga su gashi a baje koli. To ƙarya ne wannan addinin, wallahi ba gaskiya a cikinsa. Ba wani addini na gaskiya in ba musulunci ba jama'a. Shi yasa kana musulmi ka daina wasa da addininka, ka daina zuwa kana sai da mutane wajen arna. Sai ka gan shi gashi musulmi ne amma ya tafi kuma yana wasu abubuwa tare da arna malam. Ka shiga cikin arna, ka yi siffa irin tasu. Idan an tashi wani abu ko na yaƙi ne, kai ba za a barka ba. Wanda yake ƙyamatar arna in ya ganka da siffa arna ba ruwansa da kai. Yanzu yaran nan da duk muke ta fafata da su akan irin askin banzan nan, na taɓa yi wani yaro tambaya, na ce dan Allah yanzu idan tsautsayi ya sa sai ka mutu, faɗuwa kai, ai ana faɗuwa a hanya wa mutu ko mota ta yi ɓari da ku, to a irin yanayin shigarsa gaba ɗaya ba inda take nuna musulunci. Na ce kana tsammanin yanzu dan Allah in ka mutu musulmai za ka ji sun zo suna Allah ya ji kanka, ba tantama za a dinga yi ba. Kila in ka yi sa'a in aka zo wasu ce ba mamaki kila musulmi ne, ka fi samu matsala fa yanzu. Yawwa, dan har yanzu wallahi ba su yarda da kai ba, ba su yarda da kai ba. Sannan wata fitina kuma da zaka ci karo da ita, wallahi ba kowa ne zai yarda ya halarci jana'izar ka ba. An san ka yanzu kai ne dan gidan wane, amma yanayin ɗabi'arka da shigarka to sun janyo wani ko labari aka bashi wani fa ya rasu jana'iza, ta zai wallahi ba za ni ba. Kuma in ba sa ba sai an ta koma da mafi karanci ya ce wannan dan iska. To me amfanin wannan? Kai da ake son a yi dandazo a halarci jana'izar ka, ko mutanen arziki ake so, ba ire-iren naka ba. Saboda idan ya zamana yaran da suke irin waɗannan fitintunan ne suka zo maka aikin banza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce aka yi in an samu mutum 40 mutanen arziki akan gawarka suka nemi ceto a wajen Allah, Allah ba su ceton ka, Allah zai ba su. To shi kaga sai ka dinga hulɗa da wa mutanen kirki jama'a, ka nemi mutanen arziki. Inda fa ake gane aboki, ce aka yi a kalli abokinsa kawai, awon da za a yi maka ko aure za a baka yanzu, idan ka zo to a kalli waye abokinka. Ana duba abokinka aka ga sakarai ne, sauna ɗan iskan gari, a to a yi hatara, an rufo kura da fatar akuya, za a zo a yi mutane dabara a sannan ka fara shiga mai kyau, amma ga abokinka ai har yanzu ga shigar da yake, to dabara kake so kai musu dan ka ɗaukar musu ya ka tafi da ita, daga nan kuma sai ka je kuma Ka ci gaba da yin waɗancan abubuwa. Gani? To kuma amma ana son, ita shari'a tana son duk wanda ya zama na kangararre ne, aka yi da shi, aka yi da shi, ya ƙi, shine shan ƙwaya, shine shigar banza, shine rashin mutunci, shine caca, shine zina, shine kaza, shine kaza. A'a, in ya mutu ku juya mar baya, saboda halartar ku jana'izarsa sai ta sa 'ya'yan banzan su ce a ba matsala, ba ga wani ma da ya mutu ba, kai ka ga jama'ar da ya yi, kai ka ga manyan mutanen da suka zo, limaman nan da sun zo kansa. To yanzu aka zo aka ce ma liman, eh, wane ne dan gidan wane, ko kuma wane ne Allah ya masa rasuwa, ya ce to ina ruwana, ku nemi wanda zai masa sallah mana. A aka zame, yanzu labari zai je wajen abokansa, an kuje an gaya liman, wallahi an faɗa masa, ya ce wallahi ba zai zo ba. To sai aka sake zagayawa, sai aka sake samu wani limamin, ce ai alaga ta malam, wallahi wane ne gidan wane, waye ya rasa a gidan nasa? Aka ce wane. Sai ce kadda yaron nan mai askin banzan nan, ce ai shine alaga ta malam. Zai ce a haba ko kuwa, eh, ya za a yi? A to yanzu fa an jika muku aiki. To yanzu abokansa za su shiga taitayinsu ko ba su shiga ba? To dama so ake su gyara, ku gyara, ku gyara. To duk ba sai an kai nan ba, an zo an samu matsala. Akwai wani lokaci da daɗewa wani a gidan haya yake hakan nan, aka ba shi haya. To duk in banda fitsara da fasikanci ba abin da yake ta yi. Ran wata hikimar Allah, wallahi yana kwance a ɗaki shi kaɗai, Allah ya karɓi ransa. Kowa aka taɓa zo jana'iza, wallahi ki mutane suka dangane, saboda an san shi in banda ruwa ashar bai aiki, ruwan ashar kawai. To wannan ya kaga shi kwari kansa ko? To ya a hankali, ai hattara, eh, ai hattara kuma a bi sannan a hankali, saboda a ci moriya kuma a ci gajiyar wannan rayuwar da Allah ya kawo. To duk wanda a mu sani, Allah baya yin gafara ga dukkanin wanda yake yin shirka da Allah, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana yin gafara da koma da bayan haka ga wanda ya so. Ma'ana kun ga duk sauran laifuffuka wanda in dai ba shirka ba ne ko, kun ga zina ce, ƙarya ce ko da sauransu da sauransu. Idan ka aikata, abin da za ka fara fahimta shi ne ba za ka dawwama a wuta ba. In Allah zai ƙona mutum, to in ka shiga akwai ranar fitowa, amma an ƙona ka saboda ka yi saɓon Allah. An gane wannan? Na biyu, Allah zai iya yi maka gafara, ya ce ya yafe maka, je ka an gafarta ma, amma ya ce ga wanda ya so ko wanda Allah ya ga dama ya yafewa. To me garantinka? Za ka ga mutane da yawa wasu malam da gayya suke yin abin da suke wallahi. Sai ce ai Allah mai gafara ne. Ka manta kuma Allah mai azaba ne? To ce ake wanda ya ga dama. Wani shiri kai kake tunanin kun yi, ko a goshinka aka zana maka cewar kai ka fita daban, kai kana da wani sirri tsakaninka da Allah na ce Allah ya yi alkawarin gafarta maka? Wa yake da tabbas malam? Babu. Sahabban annabi kuka fa suke ba, wallahi tallahi kuka suke malam. Duk da irin garantin da suka samu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi ta raba musu tikitinsu da bizar su tafiya gidan aljanna. Ya ce wani ɗan aljanna ne, ce Abubakar ɗan aljanna ne, Umar ɗan aljanna ne, Usman ɗan aljanna ne, Ali ɗan aljanna ne, Abdullahi bin Mas'ud ɗan aljanna ne, Zubair bin Awwam ɗan wani ɗan aljanna, wani ya dinga lissafi. Amma fa Umar makabarta fa yake zuwa ya je ya tsaya ya fashe da kuka. Ku duba Sayyidina Ali, haka zai je makabarta shi ma yana kuka, yana sanar da su cewa muna nan ma mata wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu muna nan zuwa ba. Kuma yaya kun riski abin da aka yi muku alkawari?
Ce ba zan ji sun yi magana ba. Su suna jinsa, amma shi ai baya jiyo su. To muna da aiki a gabanmu. Wannan aikin mu lura da shi wallahi da ba akwai matsala tare da mu. To tunda baka da tabbas za a gafarta maka ko ba za a gafarta maka ba, me ya kamata ka yi? Aiki tukuru jama'a. Ka mai da kanka wajen aiki. Kai tai baka san da za a dace ba. Karka ne da alkhairi duk kankantarsa. Kaga ana yi, wallahi da naka yi. Ku duba ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullum muna faɗa manzo Allah babu laifin, amma ku duba naci irin na Annabi. Ya tashi yana sallah kafarsa tana kumbura. Kai kuma yanzu ka ce a sadaka kake nema. Shi fa an gama mar. Amma abin da yake faɗa ya zama bawa mai godiya da ni'imar da Allah ya masa. Kuma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Ba dai ka gode ba, to kuma sai an ƙara maka baiwa akan wanda Allah ya maka. To kai baka san ƙarin ne? Ga manya-manyan masu arziki sun kasa zama a gida har yanzu. Allah kuwa kullum ba suna fatauci malam, kullum suna nema. Ba kwanan nan Alhaji Aliko Dangote ya gama matatan man fetur ba? Ko Najeriya shekara da shekaru ta kasa gyara nata ko guda ɗaya. In banda kwanan nan da aka ce Kalaba ta ɗan motsa wai ko? To ma ta motsa, mu dai har yanzu a motsa muke jin. Kun gani? Amma ya zo ya yi gini, har yanzu fa neman kuɗi yake fa, sama da shekara 70 yanzu yake a duniya ko? Anya bai kai 70 nan makwa? Bai rufa ba? To a ɗauka ma dai. Ai ya tuntsire. Yanzu wanda ya haura 60 kamar kai ne, ai ka kai 70 yanzu. Ai shi kenan wallahi sai dai a rufa maka. Ai ita gomar kana faɗa cikinta, ai ture maka ita ake. Magana ta ƙare. Kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna shekarun mu ba sa wuce 60 70. Ƴan tsiraru ne cikin mu suke haurewa. Kuma in ma mutum ya hauren ya kai 100 ya kai wane zai ga jana ta mamaki. Ko? Yanzu ba ga dattijo uba Alhaji Tanko ya kasai ba, Allah ya ƙara masa lafiya. Shekaru 90 kwanaki. To, amma ka duba ka ga yadda Allah ya masa baiwa. Ga ido ras, baki ras, kuma ana tafiya ga ƙafafu. Wannan ai baiwa ce daga Allah. Me zai banda godiya ga Allah malam? Duk sa'annansa da aka yi da shi ya ce duk sun tafi. Da Allah ya karɓe su malam. Amma shi gashi nan yana nan, Allah ya ƙara masa tsawon kwana. Eh. To kun ga wannan ai ba ƙaramin arziki ba ne. To idan yanzu zai zama na cewar sauran al'umma ko masu arziki suna nan suna neman daɗi, kaifa sai ka dawo sai ka ce bari in zauna, ai arziki na Allah ne. Kamar fa haka ne ba, ka ƙi yin aikin lahira da tsammanin cewar to ai Allah ya ce yana gafartawa wanda ya so, sai ka ƙi yin aiki, kana jiran kai ma ka fito cikin wanda Allah ya so. To a gidan duniya sai ka makale a cikin gidanka ko a shagonka. Dalilin da yasa Sayyidina Umar ya tsula wannan matashin bulala kenan, da ya same shi ya zo ya zauna a masallaci ya ɗaga hannu yana ta roƙon Allah, kuɗi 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 kuɗi. Ha? Ai ku kawai sauke madore na mala. Ya ce yaron za ka motsa ka motsa, an gaya maka sama tana ruwan zinari ko na azurfa? Ai ba ta yi, ba daga sama ake zuba kuɗin ba kawai. Lokacin ya wuce na yan rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i. Yanzu sai ka yunkura, sai ka tafi kasuwa, ka je a yi da kai, ka nemi aikin yi, to sannan sai ka sa rai da yin kuɗi. Amma an ka zauna nan yaushe, tseren masallaci ma an ce ba abin da yake samu, ballantana to kai kuma. To kun ga dole sai an yunkura. To lalle mu tashi mu yi aiki, mu kiyaye shirka, ita ce mafi girma. Wannan kuma saura da laifuffuka idan ma ka aikata wani abu baka san kai ba, to sai Allah ya ma gafara a kansa. Wa man yushrik billah, duk wanda ya shirka da Allah, faqad dalla dalalan ba'ida, hakika ya bata bata wanda yake mabayyaniyar bata. Dan haka bala'i ne, musiba ne, Allah ya kiyaye mu. In ya da'una.
إن يدعون من دونه إلا إناثا.
Na'am.
وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Na'am.
لعنه الله. وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Na'am. To sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa in yad'una min dunihi, ba kowa fa suke kira koma da bayan Allah ba, illa inatha, sai dai mata. Laraba a wajen su bautar wani Allah ko kuma gumaka sunan mata ne da su, shine ma'ana. Da haka in ka tafi bautar wani ba Allah ba, mace ka bautawa. To kaga an yi kar, ko ba haka ba? Eh, to wannan bayani ne da Allah tabaraka wa ta'ala yake yi na munin shirka da irin munin halayyar da take da shi. To shine Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labari cewa su mushrikai ba kowa suke bautawa ba, ma ya'buduna illa amwatan, sai mata wannan, sai abin nan, sai matattu. La yasma'una, ba sa ji, wala yubsiruna, ba sa gani, wala yantiquna, ba sa furici, wala yaqiluna, ba su da hankali. Duk sanda yanzu ka je inda gunki yake kai mar magana, an kace sannu, zai amsa? To kuma yanzu ka zo bauta, in ka ce masa sannu, bai san kai ba. In ka ɗan dungure shi ka ce ya haƙuri, bai san kayi ba. In ka ce zan tafi, ba zai ce sauka lafiya ba, bai san ka ne ba. To amma yanzu sai ka zo sai ka ce wallahi buƙata ce, kana fama da rashin lafiya shekara da shekaru, dan Allah ya yi maka wannan rashin lafiya, ko kana neman sa'a, saboda haka baka sa'a zaka tafi. Wa kake gaya wa? Wai gunki ba, itace da aka sassaka ko wani ƙarfe da aka ajiye. Me wannan? Wannan hasarar rayuwa ce. Saboda haka duk wanda ya zo to yawa kansa. To don haka aufanahum, waɗannan gumakan nasu matattu ne. To kuma duk wani abu mayyit wa huwa mu'annif, duk wani abu inda aka ce maka matacce, to wannan mace ne. Ziyada ne ala anna asma'uha, cewa wannan suna nata mu'annathatun, mace ce. Kallata wal Uzza, kun gani? Kallata, Lata da Uzza ba gumaka ba ne? To su ma haka. To kun ga sun tashi a sunayen mata. To kamar haka ne da yake afkuwa kaga cikin al'amura na kiran shaidanu, wannan shaidan wanda ainihin wato ake kira a lokacin da ake kiran gumaka, sai a dinga bauta musu wacewa su ake bautawa. To wannan shirme ne. Don haka sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa menene?
وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Wa in yad'una, kuma koma da sun yi kiran, ba fa kowa suke kira ba, illa shaytanan, sai dai shaidan. Wanne? Wanda la'anahu Allah, Allah ya tsine masa albarka. Eh, ai tsinanne ne dama. To kun gani? To sai dai shi, kun gani? To wannan ku addu'a ce wadda ake yin ta akan shi wannan shaidani, shaidanin nan tsinanne, shaidanin nan jefaffe, shaidanin nan wanda yake matsiyaci. To duka dai shine dai wani da wani ba kowa suke kira Allah shaidanan marida, sai dai wanda yake shaidan wanda yake burkitacce, kuma wanda yake a iya nesa da rahama ta Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qala, yake cewa la attakhizanna min ibadika nasiban mafaruda, lallai ni ɗin nan bayanka, tunda dai ba dai an tsine masa albarka, an tsine masa albarka ba, to an tsine marko. Yace to wallahi maimakon ya risuna ya dawo ya ba Allah, sai ya ce la attakhizanna, sai na riƙe min ibadika daga bayan nan naka nasiban mafaruda, wasu ƙayyadajjen dan wani yanki tukunna, sai na datsa, sai na kwasa, kuma sai sun bi ni. Wannan cika bakin yawa Allah. Wannan ya tabbata tsinan nan ko? Ka buɗi baki maimakon a'a ya risara Allah na tuba. Yanzu annabi Adam da ya laifin ba tuba yi ba? Na tuba. Shikenan, kuma Allah ya karɓi tuban nasa. To amma shi wannan sai ya nuna a'a, shi ba zai tuba ba. Yanzu ya ji la'anahu Allah, ai Allah ya tsine masa, Allah ya fidda shi daga cikin wannan rahama tasa. To bari ai ku wallahi sai na riki waɗannan mutane daga ciki, sai mun yi gaba da su, kuma za su sha mamaki, ma'ana sai ya halakar da su. To sai me ya faru? La'anahu Allah ko Ai mun fasara wannan ko? To mu je. Wala udillan.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام.
Na.
ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Na.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Yace wala udillannahum, wallahi sai na batar da su. Wannan hanya ta shari'a da mutanen za su zo su hau, ba dai ya tsine masa albarka ba an koro shi, to wallahi tallahi waɗannan da zai riƙa nasiban mafaruda, to wala udillannahum, shi sai na batar da su. Wala umanniyannahum, sai na yi ta jefa musu burace-burace, banda ni dai shi dai ya saci waya, ya kwaci waya, ya yi fashi, shi dai yana son ya tara, shi ma ya yi mota, shi ma ya yi gida, ko babu sana'a. Ya za a yi? Ga buri, ga kafirar ƙarya malam. Wala amurannahu, ce wallahi sai na dinga ba su umarni. Wajen umarni su bi shi, su yi masa da'a, su yi masa biyayya. Wato ma'ana sai na dinga ingiza su, ce kai maza je kai kaza. Wala yubatti kunna adhanal an'am, kuma sai na sa sun dinga yanyanke kunnuwan dabbobinsu. Wannan wani abu ne wanda suke yi na tsarin gumaka. Dabba mai yankakken kunne wannan ta musamman ce, ko an fifita ta ko ba za a yanka ta ba da sauransu na irin wannan. To zan sa kun ga wani abu na shirka ko abin da Allah bai haramta ba su su haramta, to zan sa su sai sun dinga yin waɗannan abubuwan. Wala amurannahum, mai ce wallahi tallahi sai na dinga angiza su, na dinga ce musu maza ku je ku yi. Sai ina ne ma?
فلا يغيرون.
Fala yughayyiranna khalqallah. Ina masu bilicin? Babu ana ko? Don masu bilicin kun fado. Fala yughayyirunna khalqallah, sai ya dinga sa sun dinga canja halittar Allah. Yanzu nawa ne suna nan baƙaƙe amma duk sun zama farare. Namiji fa gar na keken gatar namiji yanzu sai ka tarar da shi ya je an masa allura wai ya canja daga baki ya koma fari. Mace baki irin da ita malam, wai aka kure wai sai ta ma ƙarya ta ce wai a wai ai man sa haske ne. To man sa haske me sunansa? Ba bleaching ba ne? Wai ƙara haske yake yi. To shedan kika bi, kin haɗa hanya da shi, ko ki ƙara gashi, ko ki je a yanka miki wushirya, ko ki je a miki shaushawa da sauransu da sauransu, duk irin waɗannan laifi ne kawai da shaidan yake ƙoƙarin sai ya dulmiya su a ciki. To saboda haka sai su je sai su hau wannan shaidancin. To lallai wannan bala'i ne. To sai Allah ya ce wa man yattakhidhu shaytana waliyan, duk wanda ya riƙi shaidani a matsayin waliyi, matsayin masoyi, min dunillah, ko ma da bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina, hakika yayi hasara mabayyaniyar hasara, dan haka ya tabe yayi hasara. Na'am.
يعدهم ويمنيهم.
Na'am.
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ya'iduhum wa yumannihim, yana musu alkawari kuma yana sa musu burace burace. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, ba fa komai yake musu alkawari shaydan ba face kawai sai dai rudi kawai, rudar su yake ta yi. To ko Allah ce mana yayi kar mu riƙe shi a duwa abokin gaba. Inna shaytana lakum aduwwan fattakhizuhu aduwwa wa la yaghurrannakum alhayatu dunya wa la yaghurrannakum billahi algharur.
فاتخذوه ولا
Kar ku riƙe shi mai rudi, kar ku riƙe mai rudi, wannan abun rudi. To ulaika Allah sai ya ce me? Ma'awahum.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ulaika waɗannan ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama. Wala yajiduna anha mahisa, ko ba za su taɓa samun wani wuri na fakewa ba.
Babu inda za su fake. Wutar jahannama, wutar jahannama, in sun shige ta shikenan, shirka suka yi ba fitowa. Idan kuma laifuffuka suka yi, to wannan kuma na ƙonawa ne, bayan an ƙona to daga nan kuma shikenan kuma sai a samu sai a fito. To lokaci yayi, za mu kwana nan insha Allah, sai gobe da rai da lafiya to sai mu ɗora daga yadda muka tsaya. Abinda na faɗa daidai da ce ne daga Allah, Allah ya ba mu lada, da kuskure kuma ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa, ya mana rangwame. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.